To kakin mu ba da dama, za mu yi addu'a ga ƙasarmu ta Nijar kamar yadda muka saba. Yau dai muna ainihin wato 10 ga wata na 6, lundi kenan, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka, ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda turawan mulkin mallaka a wannan lokaci suka zura idanunsu a kanta. Ƙasar Nijar, 'yan uwa musulmi, tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda munafukai 'yan siyasa suka ci karensu babu babbaka a ƙasar Nijar. Saboda haka suke haɗa kai da turawan mulkin mallaka domin su ga ƙasar Nijar ta kasa ci nasara, ta kasa ci gaba. Wa'annan shugabanni masu albarka da suka riƙi wannan ƙasa, wato kada su yi nasara. Haka suka guri, kuma Allah ba zai cika musu burinsu ba. Domin an riga an ƙasƙantar da ƙasar Nijar, an mai da ƙasar Nijar baya. An hito an tallata ƙasar Nijar ga duniya, an ce talauci ga ƙasar Nijar. Ma'aikatanta ma bata iya biya ba an kaci. Sai an samu kashi 60 daga cikin 100 a waje wajen tura, sa'an nan a samu kashi 40 a haɗa. Wa'annan munafukai 'yan siyasa, azzalumman ƙasar Nijar, azzalumman talakawa, sai da Allah ya tona musu asiri, ya nuna musu ƙarya na su kai. Yanzu ga shi ƙasar Nijar tun tana cikin takunkumi wadda an kai watan ga 10, kullum sai an biya ma'aikatan gwamnati. In akwai wani ma'aikaci wanda ke biyan CNSP kuɗi na aikin da ya yi, ya hito ya yi magana. Kuma an ce can da ba a iya biyan mutane sai an zo ƙasar waje. Ashe wai su kullum abin da suke so su nuna ma talakawan Nijar cewa Nijar ho matalauciyar ƙasa ce, ma'aikatanta ma bata iya biya ba. Amma da Allah ya kama girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, sai Allah ya nuna ma duniya ƙarya na su kai. Nijar tana cikin embargo kuma tana biyan ma'aikata. Shekaran jiya kun ji wani ya haɗu ya kirawo ya ce har burus ɗalibai da aka ba kuɗi, babu wani ɗalibi wanda aka ba kuɗi wanda ga biyan gwamnati kuɗi, duk an biya shi su. Saboda girman Allah, ba irin wannan na muke buƙata ba a ƙasar mu ta Nijar. Za ku buƙaci waɗanda ko da wani lokaci su abin da sun ka sani shine su kwashe su sa cikin ma'ajiyarsu su aje, sai su ta ƙasar waje wurin roƙo. Za mu dogara da irin waɗannan? Muna son ƙasar Nijar ta kasance shakalla watan sallah. Muna son ƙasar Nijar ta tahi tsaye da cinanuwanta. Muna son ƙasar Nijar ta ruga da gudu da 'yanci yadda kowace ƙasa take gudu da 'yanci. Kuma Allah ya kawo lokaci. Saboda haka muke kira da babban murya zuwa ga talakawan Nijar masu wuta kishi a cikin zuciyoyinsu game da Nijar. Ku tahi tsaye, ƙwanku da ƙwarƙwata, ku ci gaba da addu'o'i. Har yanzu fa yaƙi bai ƙare ba. Har yanzu yaƙi bai ƙare ba. Turawan mulkin mallaka suna nan sun juya sun koma ƙasar Benin. Wannan ita ce damar da suke da buƙata. Ma'aikata na man fetur waɗanda gwamnatin Nijar ta ɗebe suna za su rinka zuwa Benin su kula da man da aka lodawa bisa ga jirgi zuwa China. Shugaban Benin yasa an ka kama su biyar an ka ruhe su. Kina a dinga kwasan man Nijar ba a san abin da ga hita ba. Wannan shine an muradi. Can tsakani nema da China in su yi wani haɗin kai na komi na dai su dai sun ka sani dai. Da kaga wannan ba a yi ma Nijar adalci ba. Kuma takalar Nijar ne da fitina. Saboda haka ko da wani lokaci muke gama Allah subhanahu wata'ala da irin wa'anga azzaluman shugabanni, wa'anda zaluncin da suke ma su bai isa ba, sai sun tuma maƙotan ƙasashe su kai zalunci a can. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ba su buwayarka. Shugabannin nan na Benin da suka yi tsaye tsayin daka suna buƙatar sai sun ga cikas ga ƙasar Nijar, to Allah mun gama ka da su. Allah mun gama ka da su. Allah mun gama ka da su. Allah ka ɗauka musu mataki. Allah mun gama ka da su. Allah ka ɗauka musu mataki. Allah mun gama ka da su. Allah ka ɗauka musu mataki. La haula lana wala quwwata illa bika ya Allahu. Ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara sai gare ka ya Allah. Allah mun dogara gare ka, kai ne mai iyawa, ba wanda ya iya. Allah mun san da kai ne mai ɗaukan mataki, ba wanda iya ɗaukan mataki. Ya Allah mun san kai ne mai ruguzawa, ba wanda iya ruguzawa. Ya Allah ka ruguza waɗannan shugabanni.
Wa'annan shugabanni na Benin da suke ƙoƙarin su kawo fitina tsakanin Benin da Nijar, Allah ka ɗauka musu mataki. Allah ka ɗauka musu mataki. Allah ka ɗauka musu mataki. Allah, kai ne ka ce a roƙe ka kana karɓawa, ga mu matsayin bayinka muna roƙonka. Allah ka karɓa muna. Allahumma alayka bihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma alayka bihim. Sozawanmu da suke matuƙar ƙoƙari suna sintiri a cikin ƙasa da ban ƙasa da iyakoki, Allah ka tsare mu su. Allah, mun baka amana su. Allah ka kiyaye mu su. Allah ka kare mu su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Duk wanda ya fuskance su da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya hare su, Allah ka karyar da shi. Duk wanda ya gina musu ramu, Allah ka kaɗa shi a cikin ramin da ya gina. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mana shi, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ƙara nuna masa abin da yake amfani ga talakawan Nijar da ƙasar Nijar domin ya ci gaba da aikata irin waɗannan abubuwa. Ya Allah, duk abin da da iliminka ka san ba zai kawo maslaha ga talakawan Nijar da arzikin Nijar, ya Allah ka zare masa shi daga cikin tunaninsa da zuciyarsa. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Mataimakin shugaban ƙasa Premier Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare sa, Allah ka karfafe sa, yana matuƙar ƙoƙari na kai kawo domin maslaha ta ƙasar Nijar. Allah ka taimake sa da taimakonka, Allah ka karfafe sa da ƙarfafawarka. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Akwai ministrori waɗanda suna matuƙar ƙoƙari, suna jajircewa domin su ga an ci gaba a ƙasar Nijar, irin su Tumba, irin su Modi, da ainihin sauran ministrori da gubernar gubernar waɗanda suna ƙoƙari a cikin jihohi domin a kawo maslaha ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Akwai kuma saraki na gargajiya, su ma suna ƙoƙari. Allah subhanahu wata'ala ka tsare muna su, Allah ka ƙarfafar da su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda yake gina ma ƙasar Nijar ramu, ko na a cikin ƙasa yake ko a wajen ƙasa, duk inda yake, Allah mun gama ƙarshe, Allah ka halaka shi. Allah ka saukar masa da musiba. Ko a cikin Nijar yake ɓoye yana farin ciki ya ga mummuna ya samu ƙasar Nijar, to Allah ka saukar da mummuna a cikin gidansa. Ko a cikin Nijar yake zamne yana farin ciki ya ga mummuna ya sauka a ƙasar Nijar, Allah ka saukar da mummuna a cikin rayuwarsa. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.